Littafin Darul Muhuk, ci gaban littafin Dodon Maza na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Dodon Maza na ɗaya da na biyu, kai har littafi na uku mun karanta, wanda labarin da ake bayarwa a ciki bai ƙare ba. Marubucin littafin ya ce mu haɗu a littafin Darul Muhuk domin jin ci gaban labarin da yake cikin littafin Dodon Maza. To yanzu za mu shiga cikin littafin Darul Muhuk, wanda idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafin Dodon Maza littafi na uku ya ƙare ne a inda Boka Haibatul Haslar ya ci gaba da cewa, bincike ya nuna mini cewa idan kuka bani haɗin kai za mu iya zuwa can ni da ku mu hallaka wakilan Fitinatu Zaman, mu shiga cikin gidan Shaddadun Nazuk gaba ɗayanmu, mu sami sirrin tsafin da za mu gagari duniya. In ya so sai masu sa'a daga cikinku su auri Gimbiya su Laiza da Lasmal. Yaya kuke gani, za ku amince da wannan buƙata tawa ku bani haɗin kai? Ko da jin haka sai su Larhat suka kama kallon juna suna muzurai, aka rasa wanda zai ce wani abu daga cikinsu. To masu sauraro, a nan littafin Dodon Maza ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafin Darul Muhuk, ci gaban littafin Dodon Maza, littafi na ɗaya. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da su Sarki Hussein suka zauna a fada don tattaunawa da matsalar zuwan su Sarki Sallob, sai fadar ta ruɗe da kuskus kafin a fara tattaunawa. A daidai wannan lokaci ne Sarauki Harun ya shigo cikin fadar don halarar wannan taro a matsayinsa na sarkin yaƙi. Shigowarsa ke da wuya sai fadar ta yi tsit, dama shi kaɗai ake jira. Sadauki Harun ya sami wuri ya zauna a nutse, sannan ya dubi 'yan majalisar ya gaishe su gaba ɗaya cikin girmamawa. Bayan sun amsa gaisuwar sai Sarki Hussein ya miƙe tsaye ce, ya ku 'yan majalisar Nuru Salam, ku yi sani cewa ba mu taru a nan ba, ba don komai ba sai domin matsalar zuwar waɗannan baƙi da suka zo mana, wato su Sarki Salluk, waɗanda sun kasance kafirai. Buƙatar su ita ce su sami damar ci gaba da tafiya su bar birninmu ba tare da sun karɓi addininmu ba. Ba su yarda mu tallata addininmu ba gare su, domin sun san cewa in dai jama'arsu suka ji kalmomin Allah, zuciyoyinsu za su iya karya su karɓi gaskiya. Yanzu suna son su zauna mu yi sulhu tsakaninmu da su. Shawarar ku nake buƙata akan wane sharaɗi ya kamata mu yi wannan sulhu da su. Ko da ji wannan tambaya sai gaba ɗayan fadar ta yi tsit, aka rasa wanda zai ci ƙala. Kowa ya shiga tunani. Daga can sai sarkin yaƙi Harun ya miƙe tsaye ya yi gyaran murya, sannan ya dubi Sarki Hussein ya ce, ya abbana, ina da shawara, in dai muka bi ta da yardar Allah za mu sami nasara akan waɗannan mutane. Shawarar tawa ita ce duk yarjejeniyar da za mu yi da su dole ne mu dage akan cewar dole ne su karɓi addininmu kafin mu ba su damar barin garinmu. Haka kuma ba za su tafi ba sai bayan sun kwana 30 a wannan birni namu. Mun koyar da su ilimin addinin yadda imani zai ratsa su sosai, ya zamana cewa yin ridda za ta yi musu wuya. Na sani cewa za su iya zuwa da sharaɗi, ina tabbatar maka da cewa duk irin sharaɗin da za su zo da shi, in dai ya shafi jarumtaka, ni zan iya da shi. Ko da jarumi Harun ya zo nan a zancensa, sai Hassan ƙanin Sarki Hussein, wato mahaifin Sharifat, ya miƙe tsaye ce, ina da magana. Sarki Hussein ya dubi Hassan ya ce, faɗi abin da ke bakinka mu ji. Hassan ya yi gyaran murya ya ce, ni ina da shakka akan jarumtar Harun, saboda na ga yadda Gimbiya Lasmal ta gagare shi suka yi ragas. Ko shakka ba na yi waɗannan mutane za su iya zuwa da sharaɗin ba za su karɓi addininmu ba face an sake yin yaƙi tsakanin Lasmal da Harun. Ya sami nasara a kanta. Tabbas idan suka sake yin faɗan kuwa ba zai sami nasara a kanta ba, shikenan. Sun sami nasara a kanmu, dole ne mu ƙyale su su yi tafiyar su salin alin. Yayin da Sarki Hussein ya ji wannan batu na ɗan uwansa Hassan, sai dubi Harun ya ce, to ka ji abin da babbanka ya faɗi, me za ka iya faɗi domin ka kare kanka bisa abin da ya faɗa? Harun ya sake miƙewa a karo na biyu ce, ni kan ba ni da shakka bisa abin da na faɗa, don haka ni na san cewa da izinin Allah In dai na sake karawa da Lasmal sai na sami nasara a kanta, domin a halin yanzu na gano sirrin yadda aka yi na kasa samun galaba a kanta. Kafin Sarki Hussein ya ce wani abu sai Hassan ya ce, "Za mu yarda ka sake karawa da Lasmal, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine idan har baka sami nasara a kanta ba, za ka sauka daga kan muƙaminka na sarkin yaƙinka wannan birnin namu mai albarka." Ko da ji wannan batu sai fadar ta ruɗe da hayaniya, wasu na cewa kada Harun ya kuskure ya wannan ganganci, wasu kuma sun ce ai kawai ya amince da wannan sharaɗi domin sun san cewa duk abin da ya sa a gabansa sai ya sami nasara. Ko da sarki ya ga fadar ta cika da hayaniya sai ya yi kabbara, take kowa ya amsa kabbarar, aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Sarki ya dubi Harun ya ce, "Me ka yanke hukunci? Ka yarda da wannan sharaɗi?" Harun ya jinjina kai ya ce, "Na amince da wannan sharaɗi." Nan take Sarki Hussein ya miƙe ya shiga cikin gida. A sanan ne 'yan majalisarsa suka fara watsewa suna faɗin albarkacin bakinsu, amma masu faɗin cewa Harun ya yi ganganci sun fi yawa. A can ɗakin Gimbiya Lasmal kuwa, bayan shuɗewar kimanin sa'a 3 tana ta share barci a kan wannan lumtsatsen gado, sai ta farka a cikin annashuwa tana mai yin miƙa gami da murmushi saboda tunowa da fuskar jarumi Harun wanda ta fafata ƙazamin yaƙi da shi a jiya. Ba zato ba tsammani sai ta ji an kece da tsaleliyar dariya. Al'amarin da ya razana ta kenan, ta kama dube-dube cikin ɗakin amma ba ta ga mai dariyar ba. Tsulum sai ta ga tsuntsu Halsim ya bayyana dab da ita bisa gadon a siffarsa ta tsuntsu. Lasmal ta dube shi cikin fushi ta ce, "Me yasa kake yi mini irin wannan dariya wadda ta firgita ni?" Kurjin wannan tambaya sai tsuntsu Hamsin ya ce, "Ya ke sarauniyar duniya, ki sani cewa ba wani abu bane ya bani dariya face ganin yadda kika faɗa cikin tarkon soyayya a ƙanƙanin lokaci. Haba Gimbiya, yanzu kamar ki a ce har an sami wani saurayi wanda ya jijjiga imaninki da kwarjininki?" Sa da Gimbiya Lasmal ta ji wannan batu sai kunya ta kama ta, ta sunkuyi da kanta gas. Amma sai ta sake murtuƙe fuska ta ce, "Ni yanzu abin da nake so da kai shine kawai ka sanar da ni dalilin da yasa ban sami nasara akan jarumi Harun ba, duk da cewa ruhinka ya shiga cikin jikina." Lokacin da tsuntsu Hamsin ya ji wannan tambaya sai ya shiru bai ce komai ba. Daga can sai ya girgiza ya dawo zuwa ainihin siffarsa ta aljan. Nan take kuma ya tsatsafo wa Hamsil ya ce, "Ya shugabata, a iya rayuwata ban taɓa haɗuwa da wata matsala ba har sai da na shiga jikinki na yi yaƙi da jarumi Harun. Bayan mun gama wannan yaƙi da shi, na yi dogon bincike da nazari, amma na kasa gano dalilin da yasa na kasa samun galaba a kansa. Tabbas a halin yanzu na fara fuskantar cewar wannan addinin nasu na jarumi Harun abu ne mai girman gaske kuma mai ban tsoro. Tabbas sai mun yi da gaske sannan za mu iya samun damar barin wannan gari lafiya lau. Idan ba a yi sa'a ba kuwa dole ne a karɓi addininsu kafin mu sami ikon ci gaba da tafiya." Lasmal ta dubi Haslim ta ce, "Wai shin menene illar wannan addini nasu har da ba a son a karɓe shi? Ai idan aka karɓi wannan addini duk shirinmu na sadakin aurenki ya wargaje, babu sauran batun buɗe gidan Boka Shaddadul Nuzuk. Bare har a shiga cikinsa a sami sirrukan tsafin da ke cikinsa. Ke sani cewa gaba ɗaya matsafan duniya yanzu ba su da burin da ya fi su shiga cikin wannan gida na Boka Shaddadul Nuzuk, domin duk wanda ya shige shi ya zama cikakken dodon maza, kuma in ya so sai ya mulki duniyan nan gaba ɗaya." Sada Aslim ya zo daidai nan a zancensa sai Lasmal ta murmushi ta ce, "Ni kuwa zan so a ce jarumi Harun ya shiga cikin wannan gasa ta neman aurena, don ina ji a cikina cewar zai iya buɗe gidan Boka Shaddadin Nuzuk ya shiga." Kurjin wannan batu sai Haslim ya murtuƙe fuska ya kwarara uban ihu mai firgitarwa. Amma in banda Lasmal kaɗai babu wanda ya ji wannan ihu a gaba ɗaya jama'ar da ke cikin gidan. A tsorace Lasmal ta miƙe zumbur bisa gado nata tana mai duban Haslim ta ce, "Ina dalilin wannan ihu naka?" Maimakon ya bata amsa sai ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ya ce, "Ya ke Gimbiya, ki sani cewa babu wani malukin da ya isa ya shiga wannan gida, domin ni kaina sau 40,000 ina jarraba shiga amma na kasa. Aikwa duk abin da ya gagare ni bana tsammanin akwai wani mahalukin da zai iya." Lasmal ta murmushi ta ce, Kai fa da bakinka yanzu kake cewa kai ma kana mamakin al'amarin wannan addini na su Harun, saboda haka ba ka da tabbacin zai iya shiga ko ba zai iya ba. Hamsin ya yi shiru bai ce komai ba, yana mai jinjina kai. Daga can kuma sai ya ce, ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya, don haka lokaci zai warware mana wannan gardama. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Tsuntsu Hamsin da Gimbiya Lasmal. Al'amarin Sarki Sallo da Boka Zolbarus kuwa, su ma da sassafe suka zauna suka kaɗaita suka fara tattaunawa bisa wannan babban al'amarin da suke ciki. Sarki Saluf ne ya fara duban Boka Zolbarus ya ce, ya kai wannan boka, da wani labari ka zo mini yanzu bisa abin al'ajabin da ‘'yata ta yi jiya na jarumta har ta yi kare jini biri jini da Yarima Harun? Sa da Boka Zulbarus ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa tun da na zo duniya ban taɓa yin bincike mai tsananin wuya ba a tsafi ba face irin wannan da na yi jiya. Da ƙyar da su goshi na sami nasarar gano abu kaɗan daga cikin al'amarin Gimbiya na jiya. A cikin binciken nawa na gano cewa duk jarumtakar da Gimbiya ta yi a jiya ba yin kanta ba ne, lallai akwai wani hatsabibin aljani wanda ya shiga jikinta, kuma tabbas wannan aljani na biye da mu tun daga fitowarmu daga birnin Malwazi. Na yi iyakar ƙoƙarina domin na ga siffar wannan aljani a cikin madubin tsafina, amma abu ya gagara. Na kasa gano ko wane ne shi da kuma inda ya fito. Babban abin takaicin shine wannan aljani ma yana da burin shiga cikin gidan Boka Shaddadun Nuzuk domin ya zama dodo maza ya gagari duniya. Abin tambaya a nan shine, shi ma yana son ya mallaki Gimbiya ne ko kuwa kawai taimakonta yake son yi? Lokacin da Boka Zulbarus ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sarki Saluf ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Sai da ɗan jima yana nazari sannan ya ɗago kai ya dubi Boka Zulbarus ya ce, hakika ka zo mini da sabon al'amari wanda ya fi gaban hankalina. Yanzu ne mu ajiye batun wannan sabon aljini mu koma kan batun waɗannan takadaran mutane su Sarki Hussein. Akan wani sharaɗi ya kamata mu yi magana da su? Ko da ji wannan batu sai Boka Zulbarus ya yi murmushi ce, ai mu yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama a gare mu, domin bayyanar wannan sabon aljani ba ƙaramin alheri ba ne a gare mu. Sharaɗin da za mu gindaya wa Sarki Hussein shine za mu yarda mu karɓi addininsu, amma bisa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine dole ne jarumi Harun ya sake karawa da ‘'yar Kalasmal ya sami nasara a kanta. Sharaɗi na biyu kuma dole ne shi ma ya shiga cikin gasar neman aurenta, wato ya tafi zuwa can tsibirin Darul Muhuk shi kaɗai kuma ya buɗe gidan ya shiga. Idan ya sami wannan nasara, mun yarda mu karɓi addinin nasu. Ko shakka ba na yi, na tabbatar da cewa har abada ba za su iya samun wannan nasara ba. Ko da ji wannan batu sai murna ta kama Sarki Salluf, ya gamsu ainihin kuma ya cika da farin ciki. Nan take Sarki Salluf ya tashi manzo ya tura shi zuwa cikin birnin Nuru Salam, ya sanar da Sarki Hussein cewa Sarki Salluf na buƙatar su zauna yau da yamma domin yin wannan sulhu na ƙarshe. Yayin da saƙon ya riski Sarki Hussein sai ya murna da jin hakan kuma ya amsa da cewar ya amince da hakan. Al'amarin jarumi Harun kuwa, bayan an tashi daga taron shawara a fada, sai ya ɗebi kayan yaƙinsa ya tafi daji, ya kuma baiwa kansa horo, ya yi ta tsalle-tsalle da kai wa iska sara da suka. Bai kushe ba yana yin hakan har sai da rana ta take, ya zama cewa ya jiƙe sharkaf da gumi, gashi babu fadama ko kogi a kusa. Nan take Yarima Harun ya ji gajiya, yunwa da ƙishirwa sun rufe shi. Don haka sai ya yanke shawarar ya hau dokinsa ya koma cikin gari. Dama daga wannan wuri zuwa cikin garin tafiyar sa'a ɗaya ce kacal, kuma Yarima ya ƙiyasta cewa zai isa gida kafin lokacin sallar azahar ya yi. Harun ya tafi ga wata bishiya wadda ya rataye rigarsa a kai domin ya ɗauko ta ya sa. Bisa mamaki sai ya nemi rigar sama da ƙasa ya rasa. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya fara tunanin ko wata dabbar ce ta zo ta ɗauke rigar. Harun ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba, kuma bai ji motsin komai ba. Nan Faransa ya ɓaci, ya fara tunanin abin da zai yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.